Waɗanda duk sun ka rasa ubanninsu, uwayensu, matansu, ƙannansu, ɗiyansu, soja ne ko farar fulla ne, na cikin ƙasarmu Nijar da na ƙasashenmu na AES. Allah mai rahama mai jinƙai ya karɓe su da rahamashi.
Amin summa amin.
Abin da ke ga wakana ba wani abu ba ne. Niger kan Niger kuma Mali da Burkina sun ce ma Farans, abin da kin sata ya isa, ta yi kici. Ban cewa ta yi kisa Allah ya sa mai albarka, tun da ba fata Allah ya sa mai albarka ni kai ba, amma ta tai ta ci wanda ya yi sarwa. Mu kuma 'yan ƙasa da mun ka gane kare lahiyar ƙasanmu, tsaron ƙasanmu nauyi ne da ke bisa wuyanmu. Daga yau mu za mu ɗauka wannan nauyi, sai dai mu roƙi Allah kullum ya ba mu ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciya da nasara cikin cika wannan nauyin da mun ka ɗauka.
Amin ya Rabbi.
Amma a yi tsammanin Farans ta dibe mu da idon rahama ko da wasu ido na imani na adalci, mance baya ne. Mu kuma ba mu mance baya. Mun san tarihi wannan, Allah ya ba mu baiwa sanin tarihinmu. Mun san da ina mun ka hito, mun san da tun yaushe mun ka hito, iyakar gwargwado. Mun san da abin da muke buƙata, abin da ƙasanmu ke buƙata, mun san abin da 'yan ƙasanmu ke buƙata. Farans ita ce fa Faransa, ba ta sauya ba, wadda ta yi muna milkin mallaka, inda na ba da ɗan kwatamce kaɗan tsakankanin Dogon Dutse da Konni da zuwa gaban Kwannin nan har a kai Ɗan Kwari, ɓannar da sun kai fiye da ɗan ƙasar Nijar na yanzu, tun da za milkin mallaka ne, fiye da 12,000. In kun ji wani la'anatacce da aka ce ma Paul Voulet sun ka kashe, ya kai tsakankanan Konni da Dogon Dutse, mata da yara ƙanƙana, sai su yi masu rataya.